'Yan uwa, babu hikima ni da kaina in zargi wani akan rashin tafiya ta aikin haji. Na yi haji shekara 21, babu shekarar da ban tafi haji ba. Gwamnatin da take bani biza ta ɗauki nauyina cikin dukiyar gwamnati in tafi, walaisa bi wajib, ba wajibi ba ne. In ta ce ban yi bana, kalas, ko zunubi ba ta yi ba. In akwai abun da aka yi min wanda yake na zalunci, wannan kuma haƙƙina ne, shi ne ɓoye mini fasfot. Saboda abun da ya faru, ni da kaina na je ma'aikata alhazai kwana 10 kafin a ruhe biza, na ce su bani fasfon ɗin nan nawa, don Allah bana bana son tahiya haji da Kebbi State, dan je in juya wani wuri zan tafi haji, nan dai Kebbi na yahe. Wannan abu da aka ji shi yasa aka sa wani ya ɓoye fasfot ɗin har zuwa lokacin jirgi na farko aka ce mini zan bi jirgi na biyu, jirgi na biyu aka ce zan bi jirgi na uku, jirgi na uku aka ce zan bi jirgi na huɗu, jirgi na huɗu aka ce mini zan bi jirgi na biyar. Daga wannan lokaci Ubangiji yasa aka ruhe biza Kebbi State ga baki ɗaya. Ba ciyaman, ba amirul hajji, ba wani ma'aikaci, an riga an ruhe biza, kowa ba zai je ba. Wannan shi ya sabbaba na dawo kuma ina nadama, ina tunani to ko akwai kalman Allah ya isa. Ni dai ba na fatan yi ma gwamnati Allah ya isa. Yanzu ni ba yaro ba ne, ba irin ina shekara 20 ba ne yanzu, shekara ta 60 da wani abu bana. In dawo in yi ta Allah ya isa ga wanda ya kamata ya yi min kyauta bai yi mini ba, abadan ba zan yi ba. In na samu, walillahi alhamd, in ban samu ba, wannan shine abin da Allah ya hukunta. Kuma ina roƙo duk wanda ya zan mai jin bai ji daɗi ba ya yi haƙuri. Arfa list ne Allah ke yi, sai wanda suna ne yake cikin list, wallahi shi da ya arfa. Ni yanzu kwanukan nan istighfari kawai na sa gaba, ko akwai wani kuskure da na yi hajin ƙarshe, shi yasa Allah ya jarabe ni, na fi zaton haka nan. Illa dai abin da ya kamata jama'a su sani shine a Nigeria da Niger, Benin, Togo, Ghana ba wani mai lasisin wa'azi Makka, ni kaɗai ne. Don haka ba wanda ya isa ya shiga masallacin alhazai ya yi musu wa'azi a cikin Makka gaba ɗaya in ba ni ba, ni kaɗai ke da wannan izini. Kenan tun da ban ba kuma ba a yi. Kwayi wallahi ana kama shi. Duk Najeriya da ka ganta, Izala, Riƙa, Jos ne, wallahi babu mai lasi, ni kaɗai ke da ita. Shi yasa kake jin in te masallacin da 'yan Ghana ke sallah, in te na Togo, in te na Niger, in te na Kebbi, in te na Gombe, in te na Lagos. Zahiri ya nuna rashin haji na ba ƙaramin hasara Kebbi ta yi ba. Wallahi, wala nuzaki alallahi ahad. Amma hasara Kebbi ta yi mai yawan gaske. Ku bincika cikin masallaci kawai in iso Daru Tauhid, mafi yawa sai an sa askarawa sun taimaka mini. Masu fatawa, tahiya niki askarawa na shiga gaba, In karɓa fatawa wannan, in karɓa fatawa wannan, ina tafiya har sai na hita masallaci na yau gida. Kuma Kebbi State a Madina, alhamdulillah, at-tahaddus bi ni'matillah min babi shukr lillah. Duk abin da zai samu Kebbi wurin Saudiya, in na shiga an gama, ana yahe mata. Amma tun da Allah bai nufe ni da zuwa ba, Allah ya yassare masu, ya jaye dukkan wata fitina, a yi hajjin nan lafiya kuma a dawo lafiya. Sai dai ya kamata in yi resign ga aikin haji ƙarƙashin gwamnati. Wannan ya kamata a ce na daina zuwa haji ƙarƙashin gwamnati, tunda na ɗauke farali yanzu, na wuce wulakanci ga wani gwamna a Nigeria. Allah, na wuce wannan. Balle 2,500,000 da gwamnati za ta biya min in yi karantar da alhazai. Don haka ya kamata in yi rubuta musu su sa wani ya ci gaba. Amma maganan a zage su, ni ban san dalili ba. Halan kuɗina ne, ha dalilin a zage su. Fasabarun jamil. Don haka insha Allahu an jima kaɗan da a sanar da lokacin da za mu fito idi gobe.